لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa musulmai, wannan ita ce addu'ar mu ta biyu daga cikin addu'o'in da malam mai littafin Hisnul Muslim ya kawo a cikin addu'o'in da mutum yake yi idan ya tashi daga kwana. Abinda addu'an nan take cewa, wato fassarar ta ita ce: La ilaha illallah, babu wanda ya cancanci a bauta mai da gaskiya sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, Allah baya da abokin tarayya, lahul mulku, Allah shi kadai yake da cikakken mulki, wa lahul hamdu, kuma shi kadai ne yake da dukkan yabo da godiya, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Subhanallah, tsalki ya tabbata ga Allah, walhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wala ilaha illallah, kuma babu wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah, wallahu akbar, kuma Allah shi ne mafi girman da ya dukkan komai girma, wala haula wala quwwa, wala haula, babu wata dubara, wala quwwa, babu wani ƙarhi, illa billahi al-aliyyil azim, sai dai da Allah al-aliyyi, Ubangiji maɗaukaki, al-azim, Ubangiji wanda yake mai girma. Rabbi ghfirli, ya Ubangiji na ka gafarta mini. Wannan addu'a ta tabbata a cikin Sahihu al-Bukhari, kuma ta tabbata a cikin Sunan Ibn Majah. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ake ce ma Ubada ibn Samit, Ubada ibn Samit shi ya rawaito ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, wannan addu'a ana yin ta ne a cikin kwanan dare idan an tashi, saboda Annabi ya ce wanda duk ya holka da dare. Kenan wannan addu'ar addu'a ce daga cikin addu'o'in da ake in an tashi daga kwana, amma kwanan dare. Idan idanka suka buɗe da dare, ka hirgita ne ka tashi, ko wata lalura ta tada ka, ko wani uzuri ya tayar da kai, ko a idanunka suka buɗe, ko ka holka, ko abin da ya kama da haka, in dai ka tashi da dare ko ma wani lokaci ne, to sai ka karanta wannan addu'ar. Idan kai wannan addu'ar, alal aƙalla za ka samu unhwani guda uku. Unhwani na farko, kaga a ƙarshen addu'ar ka ce rabbi ghfirli, Allah ka gafarta min, to Allah madaukakin sarki zai gafarta maka. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka yi addu'a ka roƙi wani abu da kake da buƙata, kamar bayan ka yi wannan addu'a sai zaman kuma kana da wata buƙata da kake so ka nema a wajen Allah, buƙata ta duniya ko ta lahira, matsala ko aiki kake so, ko aure, ko wata buƙata, ko arziki, ko ilimi, ko ma menene kake buƙata daga cikin ababen alheri na duniya ko na lahira, Annabi sai ya ce in ka roƙi Allah to Allah zai karɓa maka. Kenan uwa musulmai, kaga bayan mutum ya tashi daga kwanan nan da dare yayi wannan addu'a, to yana da wata dama mai tsada mai girma ta yadda duk abin da ka roƙa Allah zai karɓa maka. Abu na uku, bayan wannan kuma in ka tashi kai arwalla ka yi sallah, abin da ya sauka gare ka, ko da raka'a biyu ne misali, to kuma Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi wannan sallar da ka yi. Garanti ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin bayar. Da haka kun ga ashe wannan addu'a mai muhimmanci ce. Idan mutum ya motsa da dare a cikin kwana, sai ya ƙoƙari ya yi waɗannan ababen, ko ya yi su gaba ɗaya, ko kuwa in bai yi gaba ɗaya ba ya saura, ya yi addu'ar ya roƙi buƙatun shi. Idan bai tashi ya sallah ɗin ba, to ya hana kanshi samun wannan falalar, amma yana iya yi wannan na farko ɗin, ko da addu'ar da roƙon abin da yake da buƙatar shi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. In wa musulmai, wannan addu'a ta samu wannan daraja da wannan ɗaukaka saboda ta ƙumshi tauhidi. A ciki ka tabbatar da cewa babu wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya sai Allah. Ka tabbatar da cewa Allah baya da abokin tarayya, baya da abokin tarayya cikin mulkin shi, Bayar abokin tarayya cikin ibadar shi. Ka tabbatar da cewa Allah ne kaɗai yake da mulki, kuma shi kaɗai yake da dukkan yabo da godiya. Sannan ka tabbatar da cewa Allah Ubangiji ne mai iko akan dukkan komai. Sannan ka tsarkake Allah, ka ce subhanallah. Sannan ka girmama Allah, ka ce Allahu akbar. Sannan kuma ka nuna kai a matsayinka na halitta baka da wata dubara ko wani ƙarhi wanda za ka iya yi don ka tsira ko ka samar ma kanka wani alkhairi ko ka tsiratar da kanka daga wani sharri, sai dai daga Allah. Allah ne shi ke baka wannan ƙarhi, shi ke baka ainihin dubara. Sannan ka sake nuna cewa Allah Ubangiji ne mai ɗaukaka a inda ka ce al'ali, ka sake nuna cewa Allah Ubangiji ne mai girma a inda ka ce al'azim. Sannan bayan duk wannan sai ka ce rabbi ghafirli, ya Allah ina roƙonka ka ainihin gafarta min. Kenan kaga wannan addu'a ta ƙumshi ma'anoni masu girma, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin wannan falalar tata. Wallahu a'lam.